Jama'a, salamu alaikum warahmatullah. Har yanzu muna nan a ci gaba da wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. Abin da muke so mu yi magana akan shi, abin da ake kiran shi da azoospermia, ma'ana rashin ruwan mani ko kuma karanci na ruwan mani. Mutane da yawa suna fama da wannan matsala. To, akwai abubuwan da suke sabbaba wannan. Dalilansa akwai UTI, ma'ana urinary tract infection, yana sabbaba ruwan mani, wanda ake kiran shi da sanyi, wanda mun ce a'a, ba wai sanyi bane da mutane suke kira, wasu bacterias ne suke sabbaba haka, irin su E. coli bacteria, vaginal candidiasis da sauransu. Suna nan bacterias da yawa wanda suke sabbaba wannan matsala. Akwai kuma daga ciki akwai abin da ake kira hormonal imbalance, rashin daidaito na ƙwayoyin halitta wanda suke hormones kenan, rashin daidaito ɗinsu, ko ya zama na akwai ciwo da ya sabbaba, irin PID ko pelvic inflammatory disease hakan nan. Akwai kuma daga cikin dai musabbabai akwai blockage, ma'ana za a samu toshewar wata wannan hanya da ruwan maniyin yake zuwa, irin su epididymitis, wannan kenan, scientific name ne, za ku suna ban wahala. So akwai toshewarsu, shine ake kira blockage. Sannan kuma daga cikin causes din azoospermia akwai varicocele. Varicocele shi ma wata jijiya ce za ta iya girma ko ta zo ta toshe, ya zama na cewa mani ba zai iya fita ba, don da yawa mutane suna fama da matsalan left varicocele ɗin nan. Sannan kuma daga cikin akwai growth, ko wani ƙari ya fito ya girma a cikin marena, ya zo ya hana ruwan mani fitowa, ya kawo toshiya, wanda sai an yi surgery. Sannan kuma akwai injury, ko kuma abin da ake kira mutum ya yi hatsari, sai 'ya'yan marenansa su bugu. Wannan buguwan da suka yi, sai su daina producing, su daina haihuwa, ko kuma su kawo wasu toshiya, sai ya zamana kwata-kwata mutum mani duk saduwan da zai yi ba zai zo ba. So abin da ya sa, idan har ka san accident ka taɓa yi, daga nan aka samu wannan matsalan, ko an maka aiki ne, to wannan lallai, ko kuma idan growth ne ya fita na tsiro ne. Don haka a ziyarci likitoci domin ba da cikakken bayani, domin su yi gwaji su tabbatar da abin da ke damun ku. Sannan kuma idan har ka san babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, irin su infection ne suka kawo, ko kuma ruwan mani ne ma ya maka karanci, wanda mun ce a zuwan mani a bidiyon da suka gabata, ƙwaƙwalwa tana da kashi 70 wajen ba da saukowan ruwan mani, domin akwai wasu sinadarai da suke saukowa, to wasu sukan rasa wannan sinadaran. Sannan kuma daga cikin causes dai na azoospermia akwai irin masu aiki a irin 'yan radiographers ko 'yan x-ray cameraman. To ba wai masu ɗaukan hoto haka ba, akwai wannan hasken na masu radiographer da suke irin haska ƙirjin mutane da to wannan hasken shi ma yana zuwa ya yi attacking ɗin ƙwayoyin halitta, sai ya zamana sun daina producing ɗin mani, ya daina zuwa kwata-kwata. Don haka duk irin ayyuka da kake, ko kuma irin wanda suke aiki a wajen chemicals inda ake shakan irin wa'annan gubobin chemical masu ƙarfi, ko kuma wanda suke aiki a irin ma'aikatan sabulu, don su ma za su iya samun wannan matsala. So don haka akwai musabbabai sosai. Idan kuna buƙatan ƙarin bayani da kuma magunguna akan masu fama da azoospermia, akwai maganin da muka producing domin su, wanda in dai ka tabbatar ba wai wani tsiro bane ya fito, domin in tsiro ne ya fito ko growth ne ya fito, to dole sai ka je ka ga masu yin tiyata a asibiti, ka je ka same su sun ma gwaji, sannan su maka aiki. Wannan ba zan iya baka magani a kai ba. Abinda nakan iya bada magani, idan ko infection ne ya sabbaba maka, ko kuma baka fahimci abun ba, za ka iya ɗaukar namba na a profile ka mun magana kai tsaye. Duk inda kake za mu baka magani, kuma ruwan maniyin ka zai bulbula. A tara a bidiyon gaba za mu ba da fa'ida insha Allahu ga irin masu fama da wannan matsalan. Jama'a, salamu alaikum wa.